وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها
Kuma ƙauye akwai wanda duk shekara sai sun zo birni sun gaishe ku, kuma ba su zuwa wai dan kuna da kuɗi ba, shaida bai su bai dame su ba, ba manjan ku ta kawo su ko man gyaɗa ba, ba wannan in ma shawarma kake ci bai dame su ba. Su sun san zumuncin nan muhimmin abu ne, za su tare da ba su da ayoyin, ba su da hadisa, kawai karin magana suka riƙe, zumunci a kafa yake. Kuma za ta zo zumuncin ta haɗo tsintsiya da faifayi, ta haɗo lalle, ta haɗa a buhu ta ɗaure. Maybe duka kuɗinsu a wurinka kana ga bai wuce ₦3,000 ba, ita a wurinta ta yi zumunci. Mafu tayyib. Don haka shi Abdullahi ibn Dinar sai ya ce wa Ibn Umar, ai mutanen ƙauye ɗan kaɗan yana gamsar da su, ai ba 'yan birni ba ne 'yan duniya, 'yan birni 'yan duniya ne sai kayi da yawa, amma mutumin ƙauye ɗan kaɗan yake buƙata ya sanya albarka. In ya zo da damuwar taki ka saya mar buhu ɗaya, to duk damunan nan sai ya gaya wa kowa labari, ai ɗan kaɗan ɗan wana ne a birni ya saya mun buhun taki. Kuma haka babbanka ne, amma kowa sai ya ji labarin. A gonar iya aiki ya faɗa, ya zo gida ya faɗa, duk wanda ya gani ya faɗa, ko ba zai manta ba saboda ba sa manta alheri. Amma wani ɗan birnin ba da keke ba na uba, an ka ba shi buhun taki kuma sai koma gefe zagi iyayen. Ai wannan rayuwar da muke ciki Allah bai gyara mana, amma ba ta yi kama da jama'ar da suke nasara a duniya da lahira ba. Allah ba ta yi kama da haka. Yanzu ɗazu wani bala'i da na gani, gobara ake a Next Cash and Carry, mutane suna sata a wurin a wannan hali. Kai, lallai. Ta yaya za a yi mu nasara a haka? Wace al'umma ta taɓa wannan siffar da nasara a wurin Allah? Allah ya ɗora wasu mutane jarrabawa, wasu suna sata a wuri, kuma a haka wani zai zo masallaci ya ce Allah ya taimake mu. Faƙala Abdullah, sai Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu yake cewa, inna aba hadha, lalle baban wannan mutumin ƙauyen da ka gani, kana wuddan li Umar Ibn al-Khattab, ya kasance amini ne, akwai zumunci tsakaninsa da babana Umar al-Khattab. Ba fa mutumin ƙauyen shine aminin Umar ba, a'a, shi ɗan aminin Sayyidina Umar ne mutumin ƙauyen. Da Allah jama'a mu ga girman maganar nan. Ba fa abokin babansa ya wannan kara ɗin ba, ba fa abokin babansa ba, a'a, wannan ɗan abokin babansa ne, kuma mutumin ƙauye ne, ba mutumin birni ba, ba allajuwa da aka ce maka ba, ba yallaɓaiwa da a'a, saboda baban Umar bin Al-Khattab yana da zumunci da ƙauna da baban wannan mutumin ƙauyen, yasa yake girmama shi. To yau da mutumin da baban ya gamu da shi abokin babansa, ya zai mutunta shi? In dai ɗan ɗa ne na aminin babansa yake kaddarawa, yake karrama shi, ran da ya gamu da aminin babansa ya kake ga zai? Yaya kake ga zai mutunta shi? Sannan tambayi kanka don Allah, yaya kake ga girman abokanan iyayenka? Abokin babanka kana masa irin wannan karamci? Ka sauka abin hawa ka bashi, ka cire abin da ke tare da kai ka bashi. Abokin mahaifin naka ba ma ɗansa. Akwai lokacin da nake karantarwa a wani majalisi, majalis Ibn Uthaymin a Gombe, kamar shekara 24 da suka wuce. Akwai wani dattijo, Allah ta'ala ya gafarta masa, ni na yi karatun Ƙur'ani a gabansa. Ina kyautata zaton a shekare zai iya yin jika da ni. A shekare ina kyautata zaton zai yi jika da ni. Idan ya zo wucewa zai ga muna karatu, lokacin muna karanta takardu da ya shafi Sahihul Bukhari, su Sifatu Sala, su Sifatu Saumin Nabi, su Al-Aqida At-Tahawiyya, su Kitabut Tauhid, su Bulugul Maram, Su Alkawa'idul Musla da makamantansu, takardu da yawa ake da su, Almanzumar Baiquniya da makamantansu. Idan ya zo wuce karatun, shi bai da shi ba, don mun yi karatu ne na allo gaba gare su, dattawa ne, karatun da muke baya su. Har ya taɓa zuwa ya samu mahaifi na, Allah ya ji kansu, cewa wannan abin ba za a tsayar ba. Isa yaro ne mai hankali, mai mutunci, mai kaddara mutane, mai ganin girman na gaba, amma waɗannan takardun da suke karantarwa ba za a hana ba. A lokacin bil hakika ba za a ce ba fahimci sunna ba, amma fahimtar sunna tacacciya ta yi karanci, ta yi karanci. Idan ya zo wucewa muna darasi, saboda girman karatun da ake ba yadda da karatun shi. Idan ya hango mu kamar saura mita 100 ya iso, zai kwaɓe takalmansa ya cire ya riƙe, ya zo ya wuce. Ya yi jika da ni akalla nake, sai ya wuce kamar mita 100 baya ganin mu, sai sa takalman sai ya wuce. In ya zo daidai wuce ana gaishe shi, arama arama, ba zai amsa ba, sai dai riƙa haka, wai sai ya nuna muna karatu, ana karatu, bai dace a yi magana akan masu karatu. To wannan duk girmama fa bai yadda da abin da ake, da ya yadda da shi da zai zama mutumin da bai yadda da abin ba, amma ba zai iya tari akan masu yi ba, zai kwabe musu takalmi zai wuce, kuma duk yadda kai sai dai maka haka, ya nuna wai bai dace ka sauti akan masu karanta addini. To ran da yadda da abin ya zai girmama shi. Yau a cikin wannan akwai wanda ana karanta Qur'ani masu na waƙa, ana taɗi, ana karanta kira'ar Qur'ani. Yanzu ran Juma'a nan ɗakin Allah ne, duk ran da aka zo Juma'a, idan an taru da yawa za a ɗaura aure da ya kai biyar ko shida, ran ta sai ya ɓaci. Musulmai da suka zo, in banda na gaba da suke zaune a bayan nan, taɗi ake yi. Wani yana taɗin Manchester United, wani iya taɗin Real Madrid, wani Barcelona, wani Chelsea, wani iya taɗin jam'iyyarsa ta siyasa, wani iya taɗin kasuwancinsa a cikin ɗakin Allah. Kuma in za ka ce musu a yi shiru sau 100, wani ba zai kula ba. Wato ɗakin Allah ma bai kai a girmama shi. Satin da ya gabata muke karatu, laifi a masallaci iya daga cikin kaba'irai. Magabatanmu harkar duniya a masallaci, in dai duniya ce tsantsa, ba sa zuwa wurin. A haka kuma muke sha'awar mu yi nasara a wurin Allah. A cikin al'ummar da agogon masallaci bai tsira ba, ana iya sace shi. Shi ma agogo sai an mar gida an sa an kulle. Loudspeaker masallaci ba ta kuta ba sai an ɗaure. Injinta sai an masa gida na ƙarfe an sa kwado an kulle. Ƙur'anai a masallaci ana satan su, sai an sa musu kwado an kulle. Janareton masallaci irin I pass my neighbor ɗin nan, in ka je wurare da sai an ɗaure shi a jikin bishiya ko a ƙofar masallaci da ankwa, don kada wani ya zo ya ɗauke. Akwai masallacin da wannan misalin wani ya ce, wallahi malam, haka muke ɗaura namu mu yi sallah, muna idarwa aka kashe don kada man ya kare. Before mu fito ne ya ɗauke shi, sanda ya jira aka kashe. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Ibnu Umar radiyallahu anhu yake cewa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah tsira da abinci tabbata a gare shi yana cewa inna abarral bir silatul waladi ahla wudda abi. Wannan hadisi iya Muslim, hadisi ne na 2002, cewa inna abarral bir, lalle daga cikin nagartar nagarta, daga cikin zaɓaɓɓiyar nagarta, daga cikin kyautatawan kyautatawa, shine ɗa ya sadar da zumunci ga ma'abota zumunci na babansa ko mamansa. In kana so ka zama mai zumunci wa iyayenka suna raye ko musamman in sun rasu, to duk jama'ar da suke da zumunci da iyayenka ka riƙa kiyaye wannan zumunci. To wannan shine ka girmama iyayenka, ka kyautata zuwa gare su, shine al'amuran da suke yi na zumunci a bayan rayuwarsu ke lalacewa. So da haka wannan iya daga cikin abin da ya karanci, amma iya da muhimmanci mu rufe. Musamman yanzu Allah ya sauwaka harkoki da yawa, da yawa suna da waya, ka kira waya baka gari, ka gaishe su. Kana da hali fiye da su, daga lokaci zuwa lokaci ɗan tura musu sako. Dattawa ba sa rena alheri. Mafiya yawan dattawa har a burane ba sa rena alheri.
5,000, 10,000, 50,000, 100,000, gwargwadon arzikin da Allah ya baka, wata ka kyautata musu ga abin mamaki. Iyayenka sun rasu, amma lada iya saduwa gare su, kuma suna can suna farin ciki. Saboda me? Saboda wannan alherin da kake yi. Wa min al-a'mal at-tayyiba al-mubaraka allati yuwassalu biha al-walidan ba'da mautihima, na daga cikin ayyuka at-tayyiba masu daɗi, al-mubaraka masu albarka, allati wanda yuwassalu biha al-walidan ba'da mautihima, wanda mutum yake saduwa da iyayensa bayan sun koma zuwa ga Allah. Ayyukan da ake saduwa da iyaye bayan komawansu zuwa ga Allah ga sunan anan kaman ɗaiɗai, muna da kaman guda biyar. Na farko, as-sala alaihim, shine yin addu'a wa iyaye. Ka yawaita yi musu Allah ya ji kansu, Allah ya yafe musu, rabbirhamhuma kama rabbayani sagira, cikin suratul Isra ƙarshen aya ta 24 misali. Ko hatta annabawa sukan yi wa iyayensu addu'a. As-sala shine addu'a, ma'anar sala lughatan shine addu'a, wastilahan shine aqali ila Allah likai wa natlub ma'unata. Wa sallah da muke yi da ruku'i da sujada ita ce ma'anar sallah a shari'a, amma a harshen Larabci ma'anar as-sala shine addu'a. So hatta annaba sukan yi wa iyayensu addu'a bayan su koma zuwa ga Allah. Min babil misal, Annabi Nuhu alaihi salam, rabbi ghfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan. Cikin wani sura kenan? Suratu Nuh, aya ta nawa? Aya ta ƙarshe. Ta ƙarshen me nan ban ta ƙarshe? Na'am? A aya a suratu Nuh ai ba shi ne ayoyin ta, wanda ya san adadin ayoyin ya huta. Ina ji ayoyin ta 28 ne ai ko 28 zai zama haka. To misali kenan, kaga annabi ne yace rabbi ghfirli, Allah ka gafarta da iyaye na uwa da uba, da duk wani wanda ya shiga cikin ne ba a roƙa masa gafara, duka ya shiga cikin addu'a. Mafhum? Tayyib. Yin addu'a wa iyaye ba a gajiya da shi. Ɗa da ya san darajar iyaye, wani lokacin ma yana yi wa iyayensa addu'a yakan manta da kansa, yakan manta da kansa wani lokaci. So yi wa iyaye addu'a ta kai makurar da ya dace wani lokaci in kana yi kai ka manta da kanka, bukatun kanka ka manta da su, saboda iyayenka su ne aulawiyya naka, su ne priority naka, su ne mafi muhimmanci gare ka. Na biyu, wal istighfari lahuma, da kuma roƙa musu gafara ta bayan yi musu addu'a akwai roƙon gafara da Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu. Istighfar, yawan istighfari yana da muhimmanci. Akwai hadisi da ke cikin Sahihul Jami', hadisi na 1617, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayani cewa idan mutum ya rasu, idan ya bar 'ya'ya a duniya, sai suna masa addu'a na neman gafara, namiji ne ko mace iyayen, kuma 'ya'yan maza ne ko mata, duka ɗaya ne. Mutum yana barzakh sai ga ana ta ɗaukaka darajarsa, ana ta bashi promotion, sai ga aikinsa a duniya tsaye, amma kuma shi yana can sai ci gaba yake yi. Yau ɗinsa ta fi jiyansa, jiyansa ta fi shekaran jiya, kuma yana da yaƙinin gobe za ta fi yau kyau. Sai ce anna li hadha, ta ina na samu wannan garaɓasa, ta ina na samu wannan daraja? Sai mala'iku su masa bistighfari waladika lak. Wannan darajar da kake samu na ci gaba da promotion kowace rana da ɗaukaka, dalilin ɗanka ne ko ƴarka da ke roƙa maka istighfari a duniya. Duk lokacin da ka ce Allah ka gafarta wa abbana ko ummana, ko Allah ka gafarta wa abba da ummana, wallahi ta in dai da zuciya mai kyau, wallahi Allah zai ɗaukaka darajar. Kawai ka nutsu ka ce ya Allah ka yafe musu daidai ɗinsu, Allah ka karɓa, wallahi za su zaga abin mamaki. Za ka ga before Allah ya kawo ranar ƙarshe na barin ka duniya, matakinsu ya canja gaba ɗaya daga ran da suka isa barzaku zuwa ranar da kai ka. Ba wannan iyayen suke buri ba, suke cewa Allah ya sa bayan mu su ba da mu? Ai shine fa burin iyaye. Duk iyaye a rayuwarsu fatansu shine su su bunne me su yi ta bunne ƴaƴansu a duniya, kuma su suna raye a cikin. Fatansu shine su su tafi su bar ku, don me? Don ku musu addu'a, ku roƙa musu gafara.
To da suka yi ta addu'an Allah ya sa bayan mu su ba da mu, kuma ka ba da su, ka binne su, ka zo gida ka zauna ka manta, kai ta cin alale, ai an yi asara. Mutum ya binne iyayensa kuma ya dawo ba zai musu addu'a ba, akwai asara da ta kai wannan? Na uku, wa infadi ahadihima min ba'dihima, da kuma ƙoƙarin nafaza, zartar da dukkan wani alkawarin da suka rasu suka bari. Idan babanka yana da alkawari ya ce zan saya wani keke, idan ya rasu sai ka saya. Idan a kawai yayi wani babban sa alkawarin buhun taki 10, yana rasuwa to abin ya da kanka, kai sai ka je ka yi. Dukkan wani ahad, idan ciniki yayi bai gama biya ba, to haƙƙinku ne ku duba yayi za a yi ku iya biyan wannan abu, ko daga abin da ya bari na gado ko abin da ya kama da wannan. Abin da za ku iya ɗaiɗaiku ku je ku yi shi da dukiyar ku samu lada. Abin da ba zai yi ba, akwai abin da ya bari a gado zai yi wannan, wajibi ne a tabbatar da an zartar da dukkan wani alkawarin da uwa ko uba ko duka biyu suka rasu suka bari. Yasa daga sun rasu sai a tambaya, shin suna da wani alkawarin da suka yi su cika ba? In ba su cika ba, to haƙƙin 'ya'yansu ne a baya da sauran waliyansu a tabbatar da an cika wannan. Mafhum? Tayyib. Wasilatul rahim allati la tuwassal illa bihima, da sadar da zumuncin da bai saduwa sai dalilinsu. Mafhum? Bai saduwa sai dalilinsu. Ban sani ba ko mun taɓa tunani, idan aka ce wane ɗan uwanka ne, ko ana so ka sadar da zumunci ga 'yan uwanka, meme da su 'yan uwanka? Iyaye. Duk 'yan uwanka da kake da su a duniya, dalilin mamarka da babanka ka same su. Saboda idan wajen uwa ne, akwai kawunanka, akwai ummominka, akwai iyayenta, akwai 'yan uwanta ta wani janibi. Ɓangaren babanka akwai baffanunka, akwai gwaggunanka. Su haka shi sadar da zumunci ga 'yan uwanka, dalilin mama da baban ka samu. Mafhum? Sai don haka su ne dalilin wannan. Shi yasa duk inda aka yi maganar girmama iyaye a wajen malamai, sai a ce sai sadar da zumunci wa 'yan uwa. Don me? Don bayan iyayen sai kuma 'yan uwan da iyayen suka samar maka. Wane babbanka ne, wane kawunka ne, wane ummanka ce, wane kaza ɗinka ne, wane kakanka ne, duk dalilin iyaye muka samu. Duk 'yan uwanka za ka ga in dai 'yan uwa ne na jini, to daga ɓangaren uwa sai ɓangaren uba, wannan su ne 'yan uwa. Sai kuma wanda zamani ke kawo maka dalilin auratayya. Amma hakikanin 'yan uwa na jini, janibin babanka ne da janibin mamarka. Mafhum? So da haka tayyib, don haka duk zumuncin da suke sadarwa na 'yan uwansu, yayinsu, kannansu da makamantansu, sai ka yi ƙoƙarin ka sa. Wa ikram sadiqihima, da kuma girmama abokanansu. Dukkan abokin babanka sai ka ɗauke shi a matsayin babanka. Dukkan ƙawar mamarka yanzu ita menene? Mamarka ce. Ƙawar mahaifiya mahaifiya ce. Yar mahaifiya mahaifiya ce. Ƙanwar mahaifiya mahaifiya ce. Wan mahaifi baba ne. Ƙanin mahaifi shi ma baba ne. Zai ka ɗauke su matsayin iyaye. Ba su haife ka ba, amma dalilin ‘yan uwantaka ko dalilin ƙawance ko abokanta, dole ka kaddara su ma a matsayin iyaye ne kamar mahaifa. Mafhum? Tayyib. Qala al-muallif rahmatullahi alayhi, malam ya ce a fakara ta 14, birrul walidain la yahtassu bi an yakuna muslimaini, bal hatta walau kana kafirai. Malam ya ce yin nagarta zuwa ga iyaye, kyautata wa iyaye, la yahtassu, bai keɓantuwa, bi an yakuna muslimaini, da su zama kawai sai iyayen musulmai ne, ba sai musulmai ba. Idan mahaifinka ba musulmi ba ne ko bai yarda ma akwai Allah ba, ko mahaifiyarka ka samu jarrabawa ba ta yadda akwai Allah ba, wallahi sai ka kyautata musu a musulunci, sai ka kyautata. Addini bai yadda ka zage su ba, bai yadda ka kaurace musu ba, bai yadda ka aibata su ba, bai yadda ka ci mutuncinsu ba. Dole sai ka girmama su a matsayin iyaye. Ko da bai yadda ma akwai Allah ba gaba ɗaya, sai ka zo ka ce masa baba.
Ko ba ta yadda akwai Allah ba, sai ka ce mata baba ko mama, sai ka gaya mata. Kuma haƙƙin da aka yi ta kira a Ƙur'ani na girmama iyaye, su ma sun shiga ciki. Ko da ko ba su yadda akwai Allah ba, sai an musu wannan girmamawa da addini ya amince da su. Da Allah duba adalci. La yahtassu bi an yakuna musulmai, ba wai sai sun zama musulmai ba, ko ba musulmai ba ne iyayenka sai ka mutunta su, ka taimake su, ka girmama su, kuma ka saurari koke-kokensu na abin da za su ci, abin da za su sha, matsuguninsu, tufafinsu, maganinsu, da ɗan abin da za su kashe a aljihunsu. Bal hatta walau kana kafirin ma ne ya ce kai ko da ma kai tsaye kafirai ne na haƙiƙa, haƙiƙanin kafirci wanda fi kowanne shine kore Allah ma samuwarsa, to su ma kore samuwar Allah. Na'am, yaburruhuma wa yuhsin ilayhima, mutum dole zai yi kyautata gare su, zai yi nagarta gare su, kuma ya kyautata zuwa gare su. Matuƙar ɗansu ne to sai yayi. Qala Allahu azza wa jalla, Allah ta'ala ya ja hankalinmu akan wannan, ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma amma wa sahibuhuma fid dunya ma'ruf. Allah ta'ala ya ce wa in jahadaka, idan uwa da uba suka neme ka ko suka yi jayayya da kai ko suka yi ƙoƙarin gamsar da kai ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun, dan ka mini shirka akan abun da kai ka san ma laysa laka bihi ilmun, abun da baka da tabbaci akan halal ne, fala tuti'huma, kada ka musu biyayya akan me? Akan yi wa Allah shirka. Amma sai ce wa sahibuhuma fi dunya ma'ruf, amma ka sahibance su a duniya da kyautatawa. Ba za ka yi shirkan ba, ba za ka yi wa Allah tarayya da wani ba, amma kuma ƙarshen ayar sai Allah ya ce ba za ka aibata su ba. Dole sai ka sahibance su a duniya da kyautatawa. Duk abin da aka ce ma'arufi ne sai ka musu ɗinki na mutunci. In kana da rufin asiri ka musu ɗinki na kecare ni, ka gina musu gida mai kyau, kowa ya gani ya san lalle ku Allah rufa maka asirinka. Idan babarka ta fito tana tsohuwa ko ba musulma ba ce, shekaranta 88 ko ka samu wani zani mai kyau da ake yayi, wanda 'yan matan ma Abuja sai wance da wance, sai ka tafi can ƙauye sai ka kai mata ta saka, ta yi maganin duk 'yan matan ƙauye. Dattijan ka in ya fito ko da ba musulmi ba ne, ya saka kayan da in ya shigo ko ina je za a gane ce daga an gane ce ranka ya daɗe. Saboda me? Saboda ka san girman iyayen. Ko da ba musulmai ba ne sai ka musu. Ba wai sharaɗi ne sai sun musulunta ba, a'a, ai ko ba musulmai ba ne su suka haife ka, kuma har yanzu sunansu a wurinka iyayenka. Wannan zai zama wace sura ke? Suratul Luqman, aya ta nawa? Ta yaya zama ta 15? Saboda wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin, ita ce ta 14. Wannan kuma ita take gaba da ta zama 15. Wanda suka ce 15 su ne daidai da kuma. In muka duba kissar Annabi Ibrahim, kuma akwai nuna mana kyautata wa iyaye ko da ba musulmai ba ne. Kissosinsa da yawa, musamman wanda ke cikin Suratu Maryam, wa dhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya ya abati la ta'budu ash-shaytan inna ash-shaytana kana lir-rahmani asiya ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani. Aya ta 41, 42, 43, 44, har ma ta 42. Sai babansa me ya ce? Babansa ransa ya ɓaci, qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim, kai yanzu kana kyamar alloli na ne kai Ibrahim? La in lam tantahi la arjumannaka, in kaki ka mun biyayya wallahi za mu jefe ka.
Wahjurni maliya. Uban ya mar baƙaƙen maganganu. Ibrahim duk da annabi ne, babansa bai musulunta ba ma bai bakar magana ba. Sai ya ce me? Qala salamun alayk sa'astaghfiruka rabbi innahu kana bi. Aya ta 46 zuwa 47. Kaga sai ya ce amincin Allah ya tabbata akan ka, zan roƙa maka gafara Allah ta'ala. Allah ta'ala yana kewaye da abin da kake. Har fa baban yana bata, amma Ibrahim na addu'a cewa waghfir li abi innahu kana mina ad-dallin. Allah ka gafarta wa babana amma iya cikin bata. Duba girmama iyaye. Allah ya gafarta masa amma iya cikin. Wannan sura zai zama ke suratul shu'ara, haka ne. Zai zama aya ta nawa? Zai zama 86 kenan ko? Insha Allah ta'ala. Amin amin. Zai zama 86. So su iyaye a kowane hali suke ana kyautata musu, ana tausaya musu. Kuma ƙarin magana na gaba shine idan ɗa ya kai ɗa, iyaye ba sa masa laifi. Ban san kwa wannan tunanin ba. In ɗa ya kai ɗa, ko me iyaye suka yi ba sa yi wa ɗansu laifi. Ba abun da zai zauna ya ce babansa ya mallake laifi ko mamansa ta yi laifi. Ai Bahaushe ce wai da kai da kaya duka mallakan mene ne? Da kai da kaya da wuya da gangan jiki mallakan me? Kafa ne. So ta za a yi babanka ya maka laifi? Ta za a yi babarka ta maka laifi? Shi kansa akwai alamar rashin tarbiyya ta ai ita ta masa kaza, wai yana fushi, wai me, wai babarsa ne ta masa laifi. Me ta maka? Akwai littafin Ahkamu Birrul Walidain na Fadilatu Sheikh Muhammad Saleh Al-Munajjid, yana kawo kissar wani matashi a shafi na 23 zuwa na 24. Yace wani matashi ne yana kyautata wa mahaifiyarsa makos kaiwa makura, amma ita kuma tana cutar da shi, tana da kaushin hali. Zai kyautata mata duk ƙaramin abu sai ta fara kuka, ya ba da haƙuri da dake shi, shi kuma ya ci gaba da kyautata. Ran nan me ke faruwa? Duka yawa har ta kai wani mataki da ta dake shi sai fashe da kuka, yana da kuka. Aka ce me ya dame ka, zafin ciwo ne? Sai ya ce a'a, tausayin babarsa ya kama shi. In ta dake shi da yakan ji zafi, amma yanzu rauni ya kama ta, in ta yi dukan baya jin zafi, shi ne yake jin tausayinta. Jinƙan babarsa yake ji saboda dukan babu zafi yanzu. Kaga 'ya'ya ke shi abin da ya sa shi kuka kenan, babarsa ta yi rauni yanzu. To yaran yanzu in ya kama hannunta ya murɗa, wani baya gudu, fiske bulala zai murɗa. Rike hannun mahaifi ko mahaifiya suna dukan mutum iya daga cikin rashin tarbiyya. Ba a kama. Ko ka yi kuka a ji tausayinka a barka, ko ka samu ƙofar escape ka yi escape. Amma ba a kama hannu a murɗe ko a hana su yi, ba a yi. Ɗa idan ya kai ɗa baya wa. Mafhum? Tayyib. Wa an Asma binti Abi Bakar radiyallahu anhuma qalat, wannan an kawo hadisi ne daga Asma bintu Abi Bakar, Allah ya kara mata yadda, ta ce atatni ummi raghiba fi ahadin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Mamatta ta zo mata, inji Asma bintu Abi Bakar, tana mai kwaɗayi fi ahadin nabi sallallahu alaihi wa sallam, a zamanin manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. Ta zo tana tambaya, tana da buƙata. Fasa'altu nabiyya sallallahu alaihi wasallam asiluha, sai in tambayi manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, shin zan sadar mata da zumunci? Qala na'am, eh, zaki sadar da zumunci gare ta. Qala Ibnu Uyayna, Ibnu Uyayna ya ce sai Allah ta'ala ya saukar da aya da ke bayyana wajibcin kyautata wa iyaye da kuma zama da su lafiya da kuma zama da waɗanda suke ba musulmai ba lafiya, musamman idan sun nemi zaman lafiya ga musulmai abokan zaman su. Sai Allah ta'ala ya saukar da aya cewa la yanhakumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Wannan sura kenan?
Suratul Mumtahana aya ta 8. Aya ta 9 kuma na da alaka da wanda ya ce inna ma yanhaakumullahu anil ladina qataluukum fid dini wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallawhum wa man yatawallahum fa ulaika humuz zalimun. Wannan aya, ayoyi guda biyu suna daga cikin muhimman ayoyi da ke karantar da musulmai mu'amalar zamantakewa da wanda suke ba musulmai ba. Ta ƙetare daga kan 'ya'ya musulmai zuwa ga iyaye ba musulmai, ta zama tsakanin kuna gari ɗaya, kuna ƙasa ɗaya, kuna anguwa ɗaya, tsakanin musulmai da ba musulmai za a zauna lafiya. Ayan nan hakikanin tafsirinta da na ji ya bani sha'awa da ba da maraje da yawa shine wani lokaci 2006, shekara 15, mun je Jami'atul Azhar wani course da wasu garuruwa a can Alexandria. Muka tafi muka darasin Sheikh Muhammad Sayyid Tantawi, lokacin shine Sheikhul Azhar, iya da tafsiri mashhur. To na halarci darasinsa, sai yake tafsirin waɗannan ayoyin. Yana cikin mutanen da Allah ta'ala ya musu baiwa da Qur'ani, cewa huwa ayatun min ayatin Lahi azza wa jalla, aya ne daga cikin manya-manyan ayoyin Allah a Qur'ani. Sheikh rahmatullahi alaihi ya karantar a Jami'ar Musulunci ta Madina, ya ce wanda suka fara buɗe kulliyatul Qur'an, aka fara digiri, magister zuwa doktora. Time da suka tafi kusan yin doktora ma san da ya nemi gagara. Yana cikin mutanen da na san Allah ta'ala musu baiwa da sanin Qur'ani, musamman in za su fassara maka, da iya kawo maganganun malamai duka da ke cikin tafsiri na Qur'ani ƙarƙashin kowace aya. Wannan tafsiri na ji a bakinsa lokacin a nan na fara ji. Daga baya na ji tafsiri na Ibn Usaimin rahmatullahi alaihi na aya. Allah ta'ala ya ce la yanhaakumullahu, Allah baya hana ku, anil ladina lam yuqatilukum fid din, ga waɗanda suke ba musulmai wanda ba sa yaƙan ku a addini, ba su yaƙe ku a addinin ku ba. Allah ta'ala ya ce an tabarruhum, da ku kyautata musu, wa tuqsitu ilaihim, kuma ku riƙa musu adalci. Inna Allaha yuhibbul muqsitina, Allah yana son masu adalci. Duk inda ake tare da waɗanda ba musulmai da musulmai, matuƙar ba su cutar da sun yaƙi addinin ku ba, haramun ne ku je ku ɗauka musu ku cutar da su. Musulunci bai yarda ba. Manzon Allah tsira da abinci sabbata a garshen, ka duba rayuwarsa, ya zauna da waɗanda suke ba musulmai ba a garin Madina. Yahudawa ma, wanda Qur'ani ya bayyana gabarsu ga musulmai ta fi kowanne yawa a duniya, al-Yahudu. Ya zauna da Banu Qainuqa, Banu Nadir, Banu Qurayza, dukkaninsu ba musulmai ba ne, amma a garin Madina har yayi yarjejeniya da su, har suka yi agreement na zaman lafiya, har ya zo manzon Allah da sahabbai suna kare musu dukiyoyinsu da 'ya'yansu da kuma gidajensu. Har ya zo manzon Allah sukan gayyace shi cin abinci da bai da alaka da ibada kai tsaye, ya amsa musu, ya je gidansu ya ziyarce su. Duka wannan a cikin garin Madina haka manzon Allah sallallahu alaihi rayu da su. Kuma abin da ke cikin Qur'ani kenan. Yasa duk inda ka ga mutum ya ce a'a kar a zauna lafiya, wallahi ba addini ya fahimta. Duk duniya babu addinin da ke karantar da zaman lafiya irin musulunci. Babu addinin da ke kare ran ɗan adam irin addinin musulunci. In ka ga mutum da sunan addini yana agitating a zubar da jini, yana cewa a kashe mutane, to wallahi addinin bai fahimce shi da kyau ba. Ana zaune lafiya ce zai tada hankali don a don a kashe mutum, wallahi ba addinin ba. Inda haka ne, manzon Allah me yasa zai zauna da Banu Qainuqa da Banu Nadir da Banu Quraiza a garin Madina, kuma har yayi zaman lafiya da su, har su ziyarce shi, shi ma kuma ya ziyarce su? Me yasa za a yi haka? Akwai wanda ya dace mu koyi addini a wurinsa irin manzon Allah? Kuma in banda musulunci, wani addini ne ya nuna cewa dukkan barna a bayan ƙasa haramun ce, kowace iri? Dukkan barna fa a musulunci kai tsaye haramun. Dubu wazan da Allah yake wa Karuna: wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wa la tabghi al-fasada. Kar ka yadda kai fasadi a bayan ƙasa. Allah bai son masu fasadi. Duk wanda zai fasadi, mischief a bayan ƙasa, ko ya zubar da jini, ko ya yi barna irin yadda yanzu ake samun kidnappers ko bandits ko 'yan ta'adda, wallahi duka wannan Allah ya ce baya son, ba addini ba, ba yi da alaƙa da addini. Ko an jingina wa addinin musulunci, musulunci bai karanta da haka. Inna Allah Allah ta'ala bai son masu barna, bai son masu barna. Wannan zai zama wanda sura kenan. Qasas aya ta nawa? Qasas aya ta 77 ko? Musulunci ne kaɗai addinin da saving ran ɗan adam, ɗan adam idan kai saving ransa, kaman ka tseratar da al'umma ne gaba ɗaya daga halaka. In ka halakar da rai ɗaya kuma, kaman ka halakar da al'umma. Wa katabna alaihim fiha wa katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha. Duk duniya babu wani addini mai wannan sai musulunci. Wannan ayar da take magana akan saving ran ɗan adam kamar saving al'umma ne, halakar da ɗaya kamar halakar da al'umma ne. Akwai garin da a Denmark haka aka sa shi a bakin hanyoyi, aka rubuta ayar da turanci aka mammanna da su da sauran yarurruka. Saboda me? Saboda babu wata ibara a duk duniya da ta karrama ran ɗan adam a kowane littafi a duniya in banda Qur'ani da ya kai wannan. Ɗan adam zai halaka, ka kuɓutar da shi, Allah ya ce kaman ka halakar da generation ne gaba ɗaya. Ka halakar da ɗaya kuma kaman ka halakar da al'umma ne. Ina ka da baka ba musulunci? But yanzu saboda renin wayo na duniya, wai sai a ɗauka yau musulunci wai shine wai bai neman zaman lafiya. Ba saboda propaganda akan addini da kuma kuskuren wasu da ba su fahimci addinin ba, waɗanda ba su fahimci addinin ba. Wanda ya fahimci addini ai ba zai wani. Babu addinin da ya protect na ɗan adam, babu shi. Amma an jahilci addini. Musulman sun gagara karanta addinin su fahimta. Waɗanda ba musulmi ba kuma da yawa sun da gangan sun juya abun don a yi mai, don a bata addini. Amma in dai wai kare rai ne, don ka zo musulunci magana ta kare. Da Allah duba wannan aya: la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din. Allah baya hana ku ga wanda ba su yake ku addini ba akan me? An tabarrukum wa tuqsitu ilaihim. Allah ya ce ku kyautata musu ko da ba ku addini ɗaya, kuma ku musu adalci. Da wannan Shaykhul Islam rahimahullah da cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 3 shafi 339 ke cewa adalcin musulunci dole ne musulmi wa kowa adalci, da mai son ka da mai kin ka, da mai son addinin ka da mai kin addinin ka, dole sai ka masa adalci. Shi adalci bai da wai sharaɗin wai sai wane ya so ka, hatta maƙiyinka in za ka yi hukunci sai ka masa adalci. Addini bai yadda ka zalunci maƙiyinka, bai yadda ba. Ko maƙiyinka ne sai ka yi adalci. In za a yi hukunci da adalci, ba a duba ƙabilar mutum ko addininsa ko alaƙar ka da shi. A'a, kawai tsagwaron adalcin za a ɗora wa kowa kawai, shi kenan hukunci. Ba a duba shi wane ne. Mafhum? Tayyib. Don haka Allah ta'ala ya saukar da wannan aya: la yanhaakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarru. Inna ma yanhaakumullahu anil ladina qataluukum fid dini, wanda suka yake ku addini, wa akhrajukum min diyarikum, sannan kuma suka cire ku a gidajenku, wa zaharu ala ikhrajikum, sannan har ma suka yi taimakekeniya akan me? Akan fitar da ku a garuruwanku. To waɗannan Allah ta'ala bai yarda a cikin su ba. Amma wanda yake ba musulmi ne mai a zauna lafiya, to addini ya amince ku zauna lafiya 100% haka addini ya karanta. Saboda shi musulunci addini ne na me? Na baya ci gaba sai ana zaman lafiya. In ana zaune lafiya, ba addinin da ke bunƙasa irin musulunci. Ƙasar da tafi kowanne yawan musulmai a duniya ta ce Indonesia. Indonesia musulunci ya shiga, ko jinin kuda ba a zubar a kan hanya ba. Saboda me? Saboda zaman lafiya musulunci ya shiga. Musulunci ya shiga Malaysia, ba zubar da jinin kuda ba. Saboda me? In aka zauna lafiya, to musulmai, musulunci ya fi ci gaba. Don me? Don Bahaushe ce wai mai abun faɗa baya. Yaushe muka gama da ayoyin bare wani ne tsokana ayoyi? Shekara nawa muna tafsiri a masallacin, mun gama Qur'ani ko sauka ɗaya? So mai abun faɗa da bakinsa to bai da faɗa, ba dalilin faɗa ba. In dai ana zaune lafiya, babu wanda yake da gata ne karantar da addinin su irin musulmi. In ba zaman lafiya, babu addinin da ke cutuwa irin musulunci.
Yasa musulmi na ƙwarai bai so ya ga an tada hankali. Me yake buƙata? A zauna lafiya, don da haka addinin yake ci gaba. Amma duk lokacin da ake tada hankali, to an fi ciyar da musulunci baya. Saboda me? Saboda addini ne ake bata masa suna a duniya. Amma ka zauna lafiya, shikenan. Mai tallan zuma shi a gida ake zuwa a same shi, mai tallan maɗaci ke zuwa kasuwa, amma mai zuma ko a gida zana za a zo a saya. Amin ya to da haka dole matasa a riƙe wa kai wa'azi, mu yi kira zuwa ga addini da ayyukanmu na ƙwarai, mu yi karatu, mu fahimci addini, mu gane cewa addini ba a tada hankali ake yin sa ba, ba tarbiyya ce ta addini ba. Duk wanda zai maka campaign ya sa ka zubar da jini, ko na siyasa, ko da sunan addini, ko da sunan sace mutane, ko da sunan banditry, wannan ba masoyinka ba ne, makiyinka ne, kuma ci bayan ka yake. Amma wanda zai ce zauna ka yi karatu, ka nutsu, ka zama mutumin kirki, mahaddacin Qur'ani ko limami ko babban likita ko babban injiniya don ka taimaka al'umma, ta wannan shi ne mafhum. Tayyib. Wa min a'zamil bir, yana daga cikin mafi girman nagarta zuwa ga iyaye, da'awatuhuma ila Allah azza wa jalla. Da'awatuhuma ila Allah azza wa jalla shine kiran iyaye zuwa ga Allah ta'ala idan ba musulmai ba ne. Wa ta'ali ma yahu, wa ilmantar da su dukkan abin da zai amfanar da su. Idan iyayenka ba musulmai ba ne, aiki ya jika maka da rarrashi da roƙo da kaskantar da kai gare su, da ba su hujjoji, da karantar da su hujjoji don su gane gaskiya su bi. Abin da ke gaba gare ka kenan. Ba ka da wani project a gaba gare ka da ya wuce Allah ta'ala ya haskaka zukatan su karɓi gaskiya. Shi ne mafi girma. Li'annahuma ahaqqun nasi bitawjih, saboda iyayenka sun fi kowa haƙƙi a ka fiskantar da su zuwa ga hanyar tsira, ma'ar rifq, tare da tausasawa. Kar ka je ka samu babu ka ce ke arniya ce. A'a, ba za a yi haka. Kana tsuguna gaba gare ka, shekaran ka 70 ne, ta tuna ran da aka samu cikin ka, da yadda aka yi ta laulayi da goyon cikin ka, ta tuna ran da aka haife ka. Shi yasa ba ma girma gaban iyaye. In iyayenka suna raye ba ka girma. Kana zaune gaban babarka, ko ina kurkura ne, tana tuna ran da aka haife ka, da ingozoma da ta karɓe ka, ta san yadda aka yi ran da aka yi sunanka, duk ta sani. Yadda aka samu cikin ka, sai da ta fara jin laulayi. To wani girma ya saura gare ka? Kai kake ga furfura, ƴaƴanka ke gani, a wurin ta babu wannan furfura. Ganin ka take yanzu kaman farar da ɗan yaye. Ba a girma a wurin iyaye. Kana zaune ba ta gaya maka ba, tsum ta san ran da kwanakin da ta fara jin laulayi, da yadda ka bata wahala a ciki, da yadda kake naushi da ka girma a cikin, da yadda aka haife ka, da yadda aka zo aka yanke placentanka, da yadda aka yi sunanka, waɗanda suka zo sunan duk tana ganin su a fiskarta. To na girma ya sarrafa. In ka zo gabanmu da ka girme mu, sai kai barazana, amma in ka je can ba barazanar da ya sa. Don haka sai an musu taujihi ma'ar rifq, tare da tausasawa, wa rahama da jinkai. Haka idan iyayen naka musulmai ne amma ba su fahimci addini sosai ba, aiki ya jika a kanka. Kar ka kuskura ka riƙa kausasa musu lafazi. Duk mutumin da kake so ya fahimci gaskiya, ba a kausasa lafazi a kansa. In ka kausasa lafazi, ba za a fahimta. Yanzu duk wanda ka ji ya kausasa lafazi yana karantarwa don a gane gaskiya, in shi ka kausasa a kansa, sai ya fi kowa fushi da kai. Mafiya yawan da za ka ga ya kausasa lafazi yana zagi, to shi in aka masa ba zai iya haƙuri ba. To mai da'awa kamar mai nana tarko ne. In ka sa tarko za ka kama tsuntsaye, ai ba ka ɗaga. To haka mai da'awa yake, ba ka faɗa, ba ka zagi, ba ka cin mutunci. In wani ya ce Allah ya tsine maka, sai ka ce Allah ya shirye ka. In wani ya ce Allah ya la'ance ka, kai kuma ka ce Allah ya maka albarka. Saboda me? Saboda kowa yana kyauta da abin da ke hannunsa ne. Shi sharri da bala'i ne yake da su rumbu-rumbu, sto-sto a ciki. Kai kuma alheri da ayoyi da hadisi Allah ya baka, babu sharri a ciki. In ya baka sharri, sai ka bashi alheri. Ran da ranka ya ɓaci kace za ka je ka yi sharri, to ka je ka ci bashin sharri don ka saka sharri, ka manta da sto da kake da shi rumbu-rumbu na alheri. Mai da'awa baya sharri, baya bakar mai. Duk yadda wani ya muzanta ba fahimta ba naka ba ne, ka Kawai ka karantar da shi addini, saboda mai abin da ke gaya maka shine shi sharri yake da shi. To amma kai mai addini alheri kake da shi. In za ka ba shi sharri sai ka ci bashi. Waye ce ka ci bashi ka manta abin da kake da shi a store? Store ɗinka nan ayoyi da hadisi ne, sai ka buɗe store ka ɗauko sai ka bashi, shikenan an zauna lafiya. Shi kuma bai je makaranta ba, a tasha ya tashi, ya iya kuntuma zagi. To a inda ya koyo karatun kenan, sai ya baka zagi, kai kuma sai ka bashi aya da hadisi, shikenan kowa ba da abin da ya mallaka. Wannan ita ce rayuwa ta mai da'awa. In za ka yi da'awa wa iyayen, da'awa wa waɗanda ba musulmai ba, da'awa wa shugabanninka, da'awa wa 'yan kasuwa, da'awa wa 'yan boko, kowane mutum kyautata masa lafazi. Duk duniya ba kafirci irin Fir'auna, amma duk da haka Allah ya ce a masa wa'azi da magana mai taushi. Wannan taushin shi zai sa ya gane. Amma Fir'auna fa ya ce shi ne Allah babba, kuma ya ce ni ban san wani Allah ba in ba ni ba. Shi ya ce Allah ne, amma duk da haka Allah ya ce wa Musa da Haruna a masa magana mai daɗi, kar a tausasa masa, kar a kausasa masa harshe. Min dai da'awar shi Allah ne, bal ma ya kora Allah, ya ce ban san wani Allah in ba ni ba. Amma duk da haka Allah ya ce ai magana mai taushi gare shi, kar a kausasa harshe. Shi mai da'awa kullum renon mutane yake, tarbiyya ne tsakaninka da mutane. Kana karantar da addini ko iyayenka ko wani, kamar likita da yaro ƙarami ne. Yaro ba lafiya, likita zai mar allura. Yaron nan dukan kowa yake, amma likita ko iya lallashinsa, yi haƙuri, tsakama, yana masa wasa, har minti yake bashi. In yaron ya nutsu yana duka ana masa allura, shi likita iya sama yaron lafiya ne. Shi kuma yaron bai gane na ɗauka likita ka mutum likita ya to ita mai da'awa haka yake. Duk wanda za ka kira ga addini, ko iyaye ne ko wane ne, kawai lafazi ba naka ba ne, musamman wanda ya girme ka, ba daidai ba ne. Wani ya zo ya samu Haruna Rashid ya masa wa'azi, ya zazzage shi, ya kausa lafazi, ya ce masa dakata bawan Allah, duk imaninka baka kai Annabi Musa da Haruna ba. Shi kuma ya ce duk lalacewarsa ai bai kai Fir'auna ba. Amma Allah ya turo Musa da Haruna ga Fir'auna, ya ce su yi magana mai taushi da karramawa, wannan zai sa ya shi. To kai kafin Musa imani ne, ko ni na fi Fir'auna kafirci ne za ka kausa samu? So abu ne mai sauƙi. Shi duk mai da'awa sai ka zama mai haƙuri wajen karantar, tausasawa, jinƙan mutane, gaya musu abin da za su fahimta. In mai da'awa ya zama kawai ya faɗi abin da yake so ne, ya zagi wane, ya ci mutuncin wane, to wannan ya zama ɗan tamore, kawai morewa ne, amma ba a samun shirya a wani. Duk wanda ka ci mutuncinsa ba zai fahimci addini a bakin ka ba. Ko da ku shi ɓatacce ne, yana ga iya da wani mutunci da ya dace ka bashi, ko mutuncinsa na ɗan adam, ko saboda shekarunsa, ko abin da ya kama da haka. Amma an ka tausasa lafazi, to zai fahimce ka karɓi gaskiya a gaba gare ka. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka